وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد ما كان محمد على محمد محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Allahumma amin, Allahumma amin. Allah ka tashe mu lafiya, Allah ka ɗora mu bisa daidai, Allah ka yaye mana kurakuranmu. Ga mu gare ka ya mujibu da'awati. Allah ka san mu, ka san bukatun mu, ka san manufan mu. Allahumma ajib du'ai, Allahumma ajib du'ai. Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika ya Allah. Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika ya Allah. Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum ‘yan uwa, kamar yadda muka gabatar abin da ya sauka na daga tafsirin Alkur'ani kamar yadda muka saba a irin yadda yanayi da tsari ya bamu sakamakon yanayin da duniya take ciki. Wa insha Allahu shiru bai kamata ba, irin tsarin da aka kawo na zamani shine na hanyar wato kafofin sada zumunci na ƙasa da ƙasa wanda su ne social media.
Muryar ba ta fitowa.
Wato social media wanda su ma wasu hanyoyi ne wa'anda suke na hikima, wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-hikmatu dallatul mu'min, wato duk wata hikima kayan mumini suka bace mashi dama, kamar dama an aje mana su an tunanin irin wannan lokacin zai zo, wanda insha Allahu zai zamo hanyar da murya za ta fita wadda za ta wato gabatar da karatun Alkur'ani da faɗin ma'anonin shi gwargwadon iko, wanda yana ɗaya daga cikin wato ba'adi na wannan wata mai albarka na Maulidi, wanda kuma na azumi kamar yadda muka saba. Insha Allahu mun tsaya a cikin wannan sura mai albarka wadda take Ahsanul Qasasi ta Annabi Yusuf alaihi salam, wanda kuma muna daga ƙarshen ta ne abin da ya sawwaka daga cikin insha Allahu za mu karanta bisa taƙaitawa kamar yadda a Ramaman man Saminu ya gabatar da wannan aya mai albarka, ita ce buɗewanmu wadda ta fara kuma da addu'a ce. Wato Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da wato shekarunsa suka kai, Allah ya ba shi cikakken iko, Allah ya ba shi mulki, Allah ya ba shi annabta, Allah ya ba shi ilimi. To daga nan Annabi Yusuf alaihi salam shine yake roƙon Ubangiji subhanahu wataala, saboda muradi na ɗan adam shine ya zama ya samu cikakken ƙarshe. Shi yasa Annabi Yusufa da ƙarshensa ya taho shine kuma yake roƙon Ubangiji kamar yadda wannan aya mai albarka ta gaya mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Saboda haka Annabi Yusuf alaihi salam wannan addu'a ce wadda ya gabata ta gaskiya.